Wallahi rayuwa ta koma kamar ɗan gidan yari, abubuwa sai a hankali.
Kamar yadda ka faɗa cewa wajen wani kasuwanci ne na ɗaukar suminti, ana Allah jarabce ka ga lalurar. Su waɗanda haka ma aikin, tun da karewa ce kai, wasu ɗauki nauyin zuwa amma aiki ba ne?
Gaskiya ba su ɗauki nauyi ba, tun da suka zo so guda aka yi ba su ƙara dawowa ba, ban ma san inda suke ba kwata-kwata tsakani da Allah.
Kuma wurin kasuwancin suka samu ga matsala.
Kuma eh, kuma nan mun ka haɗu da su.
Shekara nawa da yin abun?
Yanzu shekara cikin ta 12 ake.
Shekara 12.
Anas Suleiman.
A shekarunka nawa?
42.
To ga kaman ganka a wannan wuri ka yi tagumi kuma kamar wani wanda ƙila a rayuwa kamar wanda bai da koya. Me kake a wannan wuri?
To shago ne garan wani ke ɗan kasuwanci da shi, kuma abubuwa sun zama sai a hankali.
To yanzu wannan shagon na ga unguwar kamar take irin haka. Me yasa ake kasuwanci a wannan wuri wanda kuma kusan ba dai unguwa ce sabon unguwa wadda ba wani mutane akwai ba?
To abun ranka ya daɗe ya zama dole ne saboda abubuwa ne na rayuwa da Allah ya ƙaddare ni da rashin lahiya ta karaya. Na shekara 12 ina ta fama da ita. Na je asibiti ana karye.
Ya an kai kare ya wurin me ya kare?
To wallahi wani yayana ne ya samo min aikin siminti. Na tafi muna aiki.
Aikin siminti kankara ko kuma a sai da siminti ko ɗaukar siminti?
To na sayarwa ne, na sayarwa ne, sai Allah ya ƙaddare ni ina jawowa sai na samu karaya. Aka zo gida aka mun aiki kuma Allah Ubangiji ya ƙaddara dai aikin nan bai yi ba. Aka sake aka zo aka karye ni kuma Allah ya ƙaddara dai aikin nan bai yi ba. Muka sake muka je Sokoto, wani ƙauye da ake ce ma Toma, aka yi aikin nan ne wata 4 kuma Allah ya ƙaddara aikin nan bai yi ba. Na sake na dawo na je kuma Kebbi aka sake aka karye ni aka ɗaura kuma Allah bai ƙaddara ba aikin nan dai bai yi ba. Daga baya na zo nan Yariman Bakura aka mun aiki kuma aikin nan Allah ya ƙaddara kuma dai bai yi ba. Yanzu haka za ka ƙafa ta ga ta ina motsawa haka a jaɗe take, ba ta takuwa. Ko da yaushe ina wannan shago kuma shagon abubuwan sun zama sai a hankali. An ara mun kuɗi wallahi kuma kuɗin Allah ya ƙaddara duk sun shige daga cikin. Yanzu haka akwai mai biya ta 45,000 50 dai da sauransu. Abubuwa sun zama sai a hankali.
A kamar yadda ka faɗa cewa wajen wani kasuwanci ne na ɗaukar siminti, ana Allah jarabce ka ga lalurar. Su waɗanda haka ma aikin, tun da karewa ce kai, wasu ɗauki nauyin zuwa amma aiki ba ne?
Gaskiya ba su ɗauki nauyi ba, tun da suka zo so guda aka yi ba su ƙara dawowa ba, ban ma san inda suke ba kwata-kwata tsakani da Allah.
Kuma wurin kasuwancin suka samu ga matsala.
Kuma eh, kuma nan mun ka haɗu da su.
Shekara nawa da yin abun?
Yanzu shekara cikin ta 12 ake.
Shekara 12. Kana nan zaune shekara ka nawa yanzu?
Yanzu shekara 42.
Shekara ka 42 To ina iyalanka?
Gaskiya ban yi aure ba kan wagga matsalar da Allah ya jarabce ni da ita.
Ganin cewa shagon kana a nan ne a cikin lungu yake, kuma kasuwanci a cikin lungu sai a hankali. Me ya hana ka buɗe shago a cikin kasuwa ko kuma wurin da ake yawan zirga-zirga?
To saboda matsalar ƙafat, saboda ko da yaushe ina zanne. Dan yanzu haka zaman da ake ciki na iya wata 2 ban ga titi ba in ba an na je aski ba.
Gaba.
Gaskiya wata 2 ban ga titi ba tsakani da Allah, kuma kan matsalar ƙafar ga da kake gani.
Wata 2. Yanzu kenan maganar ɗaurin aure ko wata hidima ta al'umma gaba ɗaya.
Gaba ɗaya ban zuwa gaskiya kan ƙafar ga. Wallahi rayuwa ta koma kamar ɗan gidan yari, abubuwa sai a hankali.
Tun da wa'ancan asibitocin da ka tafi, tun da yawanci ɗaurin Hausa an ka fara yi da kuma ɗaurin ƙila asibitota waɗanda ba su ƙware ko in ce ba su shahara wajen aikin ƙafa ba, aikin gyaran ƙafa ba. Ko kun taɓa yunƙurin ku je wata asibiti wadda su sun ƙware ne kawai wajen gyaran ƙashi?
Eh, mun ta yunƙuri mu tayi amma kuɗi sun yi yawa gaskiya. Muka ji an gaya mana kuɗi sosai muka dawo tsakani da Allah.
To shi na sa ma dai yanzu kawai zanne nake, ba wani aikin yi.
Yanzu akwai likitan da ya taɓa ce maka cewa idan akwai likitan ƙashin da kun ka taɓa magana shi?
Mun taɓa magana da shi, ya ce za a biya kuɗi ba, amma kuma kuɗin ba mu da su, ba mu da ƙarfi. Mahaifina na ta ƙoƙari har da ƙarshe Allah ya zo ya masa rasuwa.
Ya magana shagon kai?
To shago da kake gani gaskiya yayana ya ara man, gidan yayana ne yake zanne, shi ya ara man shago, ya ara man kuɗi 60,000 na zuba, kuma Allah ya ƙaddara da na riga na biya shi. To sai dai yanzu abin da a ciki gaskiya ƙalilan ne, wanda ma ko cin abinci gaskiya abubuwa ba wani ciniki da ake, jari duka bai wuce ka aiki yaro da 5,000 ba ko 4,000 tsakanin da Allah. Duk nan da kake gani duk kwalaye ne kawai cikin shagon. Ba wani abu ciki gaskiya.
To yanzu ya kaka jin rayuwarka?
To ni gaskiya na yanzu bihi Allah Ubangiji ya kawo lokacin da zan samu lafiyar ƙaura tawa ba, ita shi nake fata nake guri. Don ko da yaushe da ka ganni zanne, ko da yaushe cikin zama ko ɗaurin aure ko wani abu na abu kai da 'yan uwa ya faru. To wallahi ni ina nan zanne, kuma ga shekaru suna ta tahiya, ga ya ba iyali, ga ƙanne suna ta yin aure, abubuwa dai na jarabawa dai na rayuwa. Ina roƙon Allah ya kawo min lokacin da za a je a mun wanga aiki in samu lafiya. Na zama kamar wanda a bangon duniya zanne. Ko da yaushe haka ke cikin shago cikin sha, abubuwa sai a hankali.
Wani zai ga wanga bidiyo ko in ce wasu su zo su taimake ka ƙila ta hanyar kai ka asibiti amma gyaran wannan ƙafa taka. A wace unguwa kake a cikin garin Gusau?
Bayan Government House.
Unguwar Malam Wakala.
Unguwar Malam Wakala, bayan Government House.
Idan mutum na son ƙila ya zo ya ganka da ido, kana da lambar waya wadda ƙila ko a kira ka domin haɗuwa da kai?
Akwai lambar waya.
To karanto mana lambar wayarka.
0H1 36 30 37 73.
To wani kuma zai ga cewa ƙila yana son ya taimake ka, amma bai da halin da zai ɗauki ɗawainiyar yin wannan aiki duka ne. Bai da halin da zai ɗauki ɗawainiyar yin wannan aiki duka ne. Amma zai so ya taimake ka da wani abu da Allah ya hore mai. Kana da asusun ajiya na banki da in wani ya gani zai iya taimaka maka tashi?
Insha Allahu akwai shi. Account number 5330 24 39 0H.
Wane banki?
Fidelity Bank.
Me a sunan da a ɗauke ga wannan bankin?
Na?
Me a sunan da a ɗauke da bankin?
Anas Suleiman.
Anas Suleiman. To da ƙarshe wani kira za ka yi ga al'umma, duk wanda ya ga wanga bidiyo ya shigo ya taimaki rayuwarka ta hanyar kai ka asibiti ko dai a ma wanga aiki, ko kuma ya ma ta hanya da za a ma aikin domin ceto rayuwarka daga hita daga wanga ƙangin da ake ciki.
To ina neman taimako ga al'ummar musulmi wanda da Allah ya ƙaddara ya ga wannan bidiyo nawa, ya yi ƙoƙari ya taimaka min a kai ni asibiti a mun ga aiki in samu lafiya. Ni shine gurina.
Ga Mai Biredi TV, Mai Biredi TV, ga Mai Biredi TV, faɗakar ruwa, nishaɗi, sai Mai Biredi TV.
Gagara gasa online TV, Mai Biredi TV, gidan TV mai faɗakarwa, tare da nishaɗantarwa.